Baba Suda, Sarkin Labari.
An ga wata, an ɗau azumi, har an sha ruwan na farko, amma wasu sun yi dagiya wai ai su ba su gan shi ba.
Haka kawai saboda na fi son na ga wata. Biskit da pure water nake ci.
Azumi fa ake.
Eh, na sani.
To shin su yanzu babu su kenan a banan zallada da gafarar Ubangiji wanda yake wa masu yin azumin Ramadanan, ko kuwa dai su ma suna ciki? Za mu ji me malamai za su faɗa kan batun. Amma dai ilimi na zahiri ya tabbatar da cewa duk wanda ya azumin a yau fa ya kwashi bonanza, don har wani lillimi ake har da hazuma.
Saboda ga yanayin garin nan, ga yanayin hazo, sannan kuma yanayin ranar ba a yin rana sosai gaskiya. Ga kaman wuri da sanyi ya ma dawo, zan iya cewa gaskiya.
To su kuma masu siyar da ƙanƙara, wata ta ce su fa ba haka suka so ba, sun fi so a yi zafin a ɗan gasa bayi ko yaya ne, azumin nasu ma sai ya fi lada.
Ka gani, domin so a ce a ita limin nan har ƙarshen azumi, a muna san dai a ɗan buɗa mana ƙwayar mu ma za mu samu dai kan mu gwagwayi kafafuwan mu.
I, ya fi lada mana, tunda dai za a yi ciniki na ƙanƙara.
Mu ɗan samu mu lale mu ci shinkafa da ɗan kifi da ɗan soɓan nan, ka gani.
To ai kuwa ta kwashe ta, dan ta riga ta ci buri ta loda buhu-buhu, za a yi rana azumin farko mai wahala a kwashi ƙanƙara, ashe gwari ta loda.
Kuma loda ga ta nan buhu uku na loda.
To za dai mu jiya kasuwar ta kaya, su kuwa wasu daga sun jance an ga watan sai suka ɗauko jarakuna wai za su tashi gwauro, ƙarshe suka daka wa baran wani mai sai da dabino wawa.
Yan kiɗan goro suka zo suka saman wawa.
Kai ka ji sai ka ce shi ne gwauran, dan an yi zargin ma har ko kara suka rarraf kamar.
Mun fito yawon goro ne, an tare mai dabino, kwashe mai dabino ana dukan shi.
To za dai mu jiya aka yi da su, kai kuma malam hamburin hayan, zo ka ji yadda ake sahur da buɗe baki. Kar ka je kai ƙazamin lodi, ai ta gyatsa da makwas mai wari, uwar gida ta ringa toshe hanci, kai kuma ka ringa di yadda aka yi ko wani ne ya tusa.
Ba a cin abinci a kwanta, yana sa mutum makwas.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, kuma ta bawa ranar samu an kai na farko, Allah Ubangiji ya karɓa mana, amu. Ku kuma zo mu yaya labulan shirin da karatun labarai a takaici.
Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta bayar da umarnin rufe dukkan wuraren wasanni a faɗin jihar, ciki har da wuraren taro da gidajen gala. Ita kuma hukumar Hisba ta hana masu adaidaita sahu sanya gajeren wando yayin tuƙi a watan Ramadan. Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati a ƙasar nan na ci gaba da tsare tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i kan zargin badakalar kuɗi da suka kai naira biliyan 432. Sanannen ɗan kasuwa Afirka Aliko Dangote ya ce ana sa ran darajar naira za ta iya ɗagawa a shekarar 2026 idan sauye-sauyen tattalin arziki da rage dogaro da shigo da kaya daga waje suka ci gaba da aiki yadda ya kamata. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda al'umma da dama suka fara mai da hankali ga ayyukan ibada.
Cikin sakonnin ra'ayin da kuka turo mana, fara da saƙon Usman Sunus Ahmad da ya ce, Baba Suda kenan, ai yanzu kowa zai zama na Allah, fatan mu dai Allah ya sa mu yi lafiya mu kare lafiya. Sakon Usman M Isaac cewa ya, Baba Suda, lokacin wata ne na musamman, dole al'umma a yi tururuwa wajen miƙa bukatunmu zuwa ga Allah. Sakon Usman Ibrahim cewa wannan haka yake Baba Suda, fatan mu dai Allah ya sa muna daga cikin 'yantattun bayansa. Ruslanu Aqilu Aliyu kan waga naka ra'ayin da kace Allah dai karɓa mana ibadunmu. Faruk Musa ya ga naka ra'ayin da kace assalam Baba Suda, gaskiya ne wannan maganar, yanzu masallatai za su dinga cika. Mu je ga ra'ayin Khadija Ismail da ta ce masha Allah, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi kuma ya sa 'yan part-time ɗin su ɗore da bayan Ramadan. Mu je ga ra'ayin Safiyanu Husainu Gadama kace madalla da aikin Baba Suda, Ramadana watan ibada, watan girma. Mustapha Jibrin Durmawa Bebeji kace wannan haka yake Baba Suda, ka san dan adam wasu sai watan ya zo za su fara neman lada. Mu karkare da saƙon Zaharaddin Lawan mazaunar Tanko da ya ce kairan insha Allah, fatan Allah ya karɓi ibadunmu.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda duk da yadda malamai suka yi ta sanarwar tsarin ganin wata da ɗaukar azumi, idan an gani mahukunta sun sanar a ɗauka, amma kuma duk da hakan sai ga wasu sun yi dagiya sun ƙi su ɗauka. Ka san an ce fahimta fuska ko kuwa dai rashin rabo ne, Allah masani. Don wata ma da su daye tozali da ita biskit da ruwa take ta ƙasuma da ranar Allah kuma bainan nasi a gefen titi ɗab da masu ƙanƙara.
Biskit da fiyo wata nake ci.
Azumi fa ake.
Eh, na sani.
Baki san an ga watan ba?
Haka kawai saboda na fi son na ga wata. Eh, na ji bindiga kawai dai Allah bai yi yau zan yi azumi ba sai gobe.
To wasu dai da suka ɗau azumin sun ce ko ba su gani ba tun da dai an sanar da ganin watan sun ɗauka.
To gaskiya dai wanda ba su gani ba suka ce ba za su ɗauka ba, da farko dai ba nan ba ta ba su gaskiya. Domin wannan shine tsarin gaskiya, an ga wata wannan a ko ina ne gaskiya. Amma kuma ya danganta da yanayin ra'ayinsu, kowa abin da ya ga dama ya yi, shi ma Allah ya tsara abin da ya so akan bayinsa. Amma mu dai mun gani kuma mun amince mun kuma ɗauka gaskiya.
Amma abin da muka sani, in dai na gaba ya ce maka an ga abu, ai za ka iya ɗauka, in kuma ya ce maka an gani, za ka iya ajiyewa.
To jakadiya wasu na Suleiman Ɗanladi dai ta tuntuɓi Malam Bello Aliyu Muhammad a kan batun.
Mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, mu ɗauki azumi domin ganin jinjirin wata, sannan kuma mu aje azumi domin ganin jinjirin wata. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbansa masu albarka, sai wani bakauyen balarabe ya zo wajensa, sai yake gaya masa cewa na ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye shi, ka shaida babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah? Yace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, na shaida. Yace ka shaida ni annabin Allah ne? Ce na'am ya rasulullahi, na shaida.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Aminu M. Hussein Magashi, ya ce wannan tsananin jahilci ne ba fahimta ba, dan addini ma ai mutum ba da kansa ya karɓo ba, kawo masa aka yi, dan me ba zai bi umarni ba. Safiyanu Mustapha ya ce ai akwai sauran aiki a wajen malamai, Allah dai shi mana jagora. Mustapha Rabiu Musti ya ce har yanzu fa akwai masu kunnen kashi, amma za mu haɗa su da 'yan Hizba su yi ram da su, Allah dai karɓi ibadunmu. Aliyu Ibrahim Dan Hassan ya ce abin mamaki watanni 12 na musulunci, amma babu watan da wasu suke jayayya a kansa sai watan azumin Ramalana. Allah shi kyauta ya samu dace duniya da lafira. Musbahu a wake na Tamburawa ya ce na rasa me yake damun wasu mutane da suka kasa bambancewa tsakanin sunna da gargajiya. Malam, ko baka zuwa makaranta ai akwai rediyo, ita kaɗai ma za ta wayar maka da kai. Allah dai karɓi ibadunmu. Ibrahim Isa Arno ya ce wannan ai babin mamaki ba ne, tun shekaru masu yawa ake samun wannan fahimta. Mu dai Allah sami ibada a Ramadan Mubarak. Ibrahim Abubakar ya ce ni ma yau da safe wata mata ta zo wajen mai ɗaki na, wai take tambayar ta dan Allah an ga wata ne? Mishau Abubakar Maida ya kake cewa tsantsar ƙauyanci da jahilci da rashin karatun addini da kuma rashin sauraron karatun addinin yasa har yanzu wasu suka kasa gane addinin kai tsaye, suke bai wa son zuciya. Allah dai ya ƙara fahimtar da mu addini da koyarwar ma'aiki tsira da amincin Allah. Idris Muhammad Lamire ya kace ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa mun shigo watan azumin Ramadana a sa'a ya karɓi ibadun mu kawai. Yayin da Rile Haya Muhammad Ya buga ajiyar zuciya tare da cewa Allah shi kyauta. Rufai Ali Sardaunan Rantanka ce maganar ganin wata Baba Suda wallahi ko da ya gani din ba fa zai ɗauka ba, sai dai kawai mu ce Allah shi kyauta. Suman M Adamu kace mu ma a garinmu wasu sun ɗauka wasu kuma ba su fa ɗauka ba. Yayin da Badawiya Suleiman Hamza ta ce Baba Suda ai inda sabo an saba sai dai addu'a kawai. Muktar Akawunta Wudil kace duk wanda bai ɗau azumi ba to ai a ajiye shi a matsayin ɗan kawai. Ni dai na muku fatan alkhairi. Dauda Aliyu ya ce dama a Najeriya azumi hawa uku ne, ko da yake ai bai ƙara magana ba nan da ya tsaya kawai. Sai dai Murtala Abba ya ce azumin na Allah ne, daga shekara sai wata shekarar. In an ce an ga watan ka yi azumi babu wasa, kai dai Allah ya sa mu dace. Sakon rayuwar naku suna tarin yawa akan wannan maudu'i na wannan rana da wasu da ya buɗe, sai dai lokaci ba zai bari mu ɗauke su gaba ɗaya ba. Gare ka sauran ɗinki.
To me dala tun da dai kai ma ka riga ka ɗauka har an sauke na farkon da kai gaba ɗaya, kaga kenan kai ma yau da kai aka kwashi bonanzar. Tun da dai azumin na farko wanda ake ganin baƙo ne zai wahalar sai ga shi ya yi sauƙi, gari ya lillimi ba rana kai bayan sanyin ma har wani ɗan hazo ake yi.
Saboda ga yanayin garin nan, ga yanayin hazo, sannan kuma yanayin ranar ba a yin rana sosai gaskiya. Sakamakon wai sanyi ya ma dawo zan iya cewa gaskiya.
Maganar da ya faɗa gaskiya ne, ai da ganin alamu kai ka san za a samu sauƙin azumin insha Allahu.
To sauƙin azumin farkon fa tubus-tubus ba wahala, rabar rahamar Ubangiji ga bayi ga arha ga lada, bai tsaya iya maza matasa da ake ganin su suna da ƙwari ba, a'a, har ma mata da ƙananan yara da tsofaffi gaba ɗaya su ma sun kwashi bonanza.
Alhamdulillah wallahi alhamdulillah, Allah ya sa kuma ya dore haka, ba rana ba zafi, haka dai mun gode wa Allah. Ka san ni'ima ce ta Ubangiji, duk yanda ya so da bawansa haka zai masa.
Ke kin fara azumi?
Eh, na fara azumi mana.
A bana nawa zaki?
25.
Kuma ba rana ga yanayi mai daɗi haka.
To a masu sai da ƙanƙara dai wata ta ce wai su fa ba haka suka so ba, gwara dai a ɗan yi zafin a ɗan gasa bayi ko yaya ne, azumin nasu ma wai sai ya fi lada a faɗarta, saboda in ba hakan ba, ba za a yi ciniki na ƙanƙara ba, kuma su ita ce tasu bonanzar.
Yi mana to har lokacin ƙarshe dai ya rana ta dan buɗe mana kamar 10 dai a yi a cikin sa'ida, amma mun kusan 20 ta dan buɗe. Mu iyayen marayu ne, da shi muke ji, da shi muke sha, da shi muke wa ƴan matan mu, ka gani? To mun so a ci a cikin limin nan har ƙarshen azumi, a muna san dai a dan buɗa mana kwari dai mu ma za mu samu dai kan mu gwagwayi kafafuwan mu, mu dan samu mu lale mu ci shinkafa da dan kifi da dan soban nan, ka gani? Mun loda ga ta nan buhu 3 na loda. A'a, shahada muka yi, ba lalle a zuwa ebetan ba, shahada muka yi.
To ramar Ubangijin da yawa ne da ita, idan ya so sai ka ga ya wadata kowa, a yi sanyin mutanen su kwashi bonanzar azumin ba wahala. Su ma kuma masu ƙanƙarar sai ka gaya ba su ta inda ma ba su yi zato ba. Mu ma mun tafi tamu kasuwar buɗin Allah ko kuma akushin Ubangiji kowa ya sako hannunsa. To a nan kuma wasu ne su daga an ce an ga watan, maimakon sun shirya su ɗau azumin Ramadanan sai suka ɗauko jarakuna wai za su je su tashi gwauro. Ƙarshe aka yi zargin sun daka wa baran wani mai sai da dabino wawa. In kai kaji sai ka ce shi ne gwauran, dan an yi zargin ma sun rarrafta masa gora. Amma fa sai dai duk da ya sha gorar ya gane wasu, wataƙila ko karar ta yi zafi da yawa, shi yasa bai manta ba. Ai kuwa sai je ya sanarwa su kwamandan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki, Adamu Abubakar fiya-fiya, kuma sun bibiye su sun maka masu.
Kai ya sunanka?
Lawan.
Me kuka aikata?
Mun fito yawon goro ne. An tare mai dabino, kwashe mai dabino ana dukan shi.
Wani mai dabino da ya zo wucewa, ya ka dake aka samu yawa.
Da me da me ko kwasan mashi?
Da dabino da kuɗi.
Kai ya sunanka?
Sunana Ibrahim Ɗarano. Na sayar da dabino a garin Kano, sai yan kiɗan goro suka zo suka sa man wawa, suka bige ni suka ƙwace man kuɗi.
Wa'annan wanda aka kama su duk ka gane su aiko?
Su ne.
Eh?
Su ne.
Mataki ne za mu ɗauka yanzu, za mu miƙa su ga hukumar 'yan sanda, kuma mun same su da gora, an samu adda a hannun ɗaya.
To matasa sai a kiyaye, Allah Ubangiji ya shirya amin, kai kuma malam mai hamburin hayan Zo ka ji yadda ake sahur da buɗe baki, kar ka je kai ƙazamin lodi kai ta gyatsa mai wari kana magwas, uwar gida ta ringa toshe hanci tana ɗakau da kai, kai kuma kai ta ɓata rai, kana bi yadda aka yi to ko wani ne ya tusa. Masanin cimaka da lafiya a tsarin musulunci Mamman Islamic Health Center Ɗorayi garejin Kamilu Bosutop ya yi jawabi.
Cin abincin na sahur ba shine wai ki riƙe ma cikin ka ba a matsayin cewa ba ka taɓa jin yunwa ba. Riƙe cikin mutum daga Allah subhanahu wataala, amma yin sahur albarka ce da Allah subhanahu wataala ke saka bayan sa in ka cika da lada. Yin sahur din lada ne da kuma tashi a lokacin sahur din lada ne. Abin da ya kamata ka ci idan ka san abin da ka sahur, to ya zanta cewa abin da ka ci ba mai nauyi ba, ko ka ci abinci mai maiko sosai zai sa ka kishi. Addinin musulunci, likitanci na musulunci, ba a cin abinci a kwanta, yana sa mutum makwas. Kaga ma ka sahur da kwanta kan sallah asuba ma.
Mu tafi buɗe baki, shi kuma ya kamata a yi?
To abu na farko ka samu dabino, ko dabino ko itaciya. Da karan ko ka samu kayan marmari wanda suke alaka da kankana irin su gwanda, su ne sai ayaba, sai lemon zaki. Bayan ka ci ka sha ruwa ko ba mai sanyi sosai ba, shi kuma sai kuma ka zo ka bi da su da abu mai ɗanɗani kamar kunu haka ko shayi, abin da Allah ya hore maka. Amma ba a buɗe baki a lokacin da rarka cikin abinci.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Amin Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.